Yau barka ne.
Wasu mai ake ciki?
Lafiya lau.
Da Allah ban mai ɗan zafin nan.
Akwai shi.
Wannan 100.
Na yanzu.
Na 100.
Na 100?
Eh.
Allah ya kawo kasuwa.
Wallahi.
Ya fito kenan.
Yanzu ka fito.
Na rantse da Allah.
To Allah ya sa ka fara da hannun alheri.
Na alheri kuwa.
Insha Allah.
Yawwa.
Yawwa.
Yanzu na fito.
Yawwa. A girgiza fa.
Ai ma shegen ne.
Na jiyan da kaban nan kai, ka da na ji kaina.
Ai dole ne. Dole.
Wallahi. A dai dinga cikawa yawwa. A dinga cikawa. Kai. Kana ƙoƙari fa.
Kai.
Yanzu duk cikin wannan abun ya ƙare.
Ya ƙare. Ya ƙare. Ka san da yawa tsoro na suke ji.
Eh.
Gurin siya.
Eh.
Saboda an san idan aka tare ni ba siya ba.
Eh.
Bala'i yake.
Ni da ma ai na saba siya.
To ka gani.
Eh. Yasa nake biyo yawan biyuwa ta wannan hanya.
Ya ma yi tsada.
Ya yi tsada.
Ya yi tsada. Yawa. A girgiza Wannan na na 20 ne amma ba canji.
Na 20 ɗin ne wannan ko? Eh.
Ba canji.
To ya kenan?
To sai Allah samun haɗu wani lokacin.
Na, ba kamar canji na mana 80 fa.
Kamar
Ni ne fa 20 kaman kuma ban ba 80.
No kan ba 100 ba ce.
100 ce.
To in na ce na cinye fa. Akwai da za ka yi?
Haba haba. Haba ai ka ce yaro ƙarami ka ce ka cinye mun kuɗi.
Na cinye. Na cinye.
Allah ya isa.
Ni.
Eh.
Ba wanda zai san ma canjin.
Yana. Ba mu one shot.
Kana da canji koko?
Za ka zuba mu, ka zuba mu na.
Na fi ka iskanci.
Ni ke tambaya canji, canji ma ake tambaya na kai. Kana kasuwanci amma ba za.
Muka yaƙi tun Sardauna. Bare, bare yanzu. An yi sa sha riƙe mana kuɗi. Yaƙi ma haka ya kuɗi ya bamu. Ga shi ka kuɗin. Ban kuɗin mana. Kai. Wa haka suke?
Na kuɗin kai.
Ai, amma cika mashayi. Har ya shanye. Ban wuce, ban wuce.
Ya kuɗin ne ma nake tunanin ina aljuna.
Ina aljihunka? Ga aljihun nan ga kuma wani nan. In ciro da Allah sauri nake ciro.
Ka san wani abu?
Me? Ban mana zan wuce da Allah. In ka faɗi ka da kake nan.
Da ba ga kuɗi na nan ba.
Kuɗin ka ina? A ina? Kai. Za ka ban kuɗi na koko? Kana ta faman lilo.
Ne kake riƙewa?
In har riƙe ka kai waye? Waye kai? Sai in kashe ka nan kashe banza, in kashe obi.
Ka san wa ka riƙe?
Eh, dan giya na riƙe.
Ok, ka san abin da ka riƙe.
Eh.
Kusuma bro, wannan za ka kai. Ni ka za
Na ci warka.
Yau za ka ci uban Ni ka haka.
Na ci iskanci. Amma.
Sai na baka a kwance yau.
Ni za ka bari a kwance?
Sai na baka a kwance.
Amma. Amma.
Ni ka buga.
Ba ko wani sauran shege mu a gaban mu.
Za ka gane yau yau.
Giya ta kama na cinye. Giya ta ka an cinye.
Kai! Kusa ba. Yau za ka san ka taɓa gidana. Ni don ubanka ni ka kula. Ka ɗauke wa giya. Sai na ci ubanka.
Mai Malaria ba?
Yawa, mun tsaya mun bincike shi da kyau.
Muna jin ka.
Yawa, mun ga cutar da ke damun shi ba wani cuta bane za a tada hankali. In dai an yi magani yadda ya kamata, to za a samu lafiya.
Na samu cediya shikenan.
Yawa.
Shawara ce.
Kai mana shiru mana ha'a.
Gonorrhea ne, ciwon sanyi.
Sanyi ko mai gida? Mai gida sanyi?
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ka samo sanyi? Mai gida? Mun shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To.
Ka babiri yayi kamar.
A tsaya tsaya tsaya.
Oke, alhamdulillah. Na fahimta, na gane. Na dole gonorrhea kama ni sanyi. Saboda kin sana da na yi noman rake. A fada ma da yabo shi.
A'a, ba a fada ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina yi muku kowa fatan alkhairi, masoyin mu na nesa da na kusa. Kamar yadda kuka sani, sunana Aminu Saira Kaduna, wanda aka fi sani jahilin malami. Kamar yadda kuka ga wannan bidiyo da muka gama kallo da kuma muka nishaɗantu yanzu, so insha Allahu ga dukkanin mai buƙatar wato maganin da ya shafi ɓangaren sanyi, wato infection kenan, mai fitar da farin ruwa ko mai sa ƙurajen gaba. So insha Allahu ga dukkanin mai buƙata, idan ka kira wannan lambar waya kamar haka, a duk inda kake, duk garin da kake ko duk ƙasar da kake, za mu iya aika maka da magani da yardar Allah. Ba ɓangaren sanyi kaɗai ba, har ɓangaren da ya shafi ƙarfin maza, wato ina masu iyali wanda baya jin sha'awa tare da iyalinsa, ko kuma baya da isasshen ƙarfi wanda zai gamsar da iyalinsa, ko kuma ina mata wanda suke fama da suma infection, ko kuma magani wanda ya shafi ɓangaren gyaran gida. Dukka mata da maza, idan kuka tuntuɓe mu kamar yadda na faɗa, za ku samu kuma za a samu biyan buƙata da yardar Allah. Assalamu alaikum.